Wato jama'a, waɗanda suke shugabancin mu a yanzu, wanda suke ta ƙoƙarin haɗa kansu wajen yadda za su yi su ga sun ci zaɓe, ko ta hanyar zaɓe ko kuma ta hanyar maguɗi, to muna yi muku albishir da cewa ba za ku taɓa ganin izza da kuma kunyatar da ku ba, wallahi, irin na wannan shekara. Wannan shekara Allah ne zai nuna muku izzarsa. Allah ne zai nuna muku cewa ba wayonku ne da dabararku zai sa ku ci mulki ba, kamar yadda ku kuke ɗauka a taƙaice, musamman 'yan APC ɗin nan, musamman gwamnatin gwamna, a na ce gwamnatin Tinubu da kuma gwamnonin da suka yi mubaya'a da shi ga baki ɗaya, waɗanda suka manta da Allah, suka manta da mulkin ma Allah ne ke bayar da su, wanda suke ganin cewa wayansu da dabararsu da ƙoƙarin yadda za a yi a yi murɗiya, a yi maguɗi, a san yadda za a haɗa kai, duk wani magana ta zama guda ɗaya, wanda suke so su yi a wannan 2027 ɗin ko, wallahi Allah sai ya ba ku mamakin, sai kun tabbatar da cewa akwai Allah, kamar yadda Allah yake kunyatar da iyayen gidanku, yake kunyatar da iyayen gidanku waɗanda suka kawo muku siyasar, waɗanda kuma suka tsara muku irin abin da kuke so ku yi mana a wannan 2027 ɗin. Wallahi na rantse da girman Allah za ku ji kunya. Ku gama biyayyar, ku gama komawa APC gabaki ɗaya, ku gama shirya magudin, ku gama duk wani abin da za ku yi, ku gama cin amanar, ku gama komai. Shi kuma Allah ya nuna muku shi yake da duniyar, ba ku kuke da duniyar ba. Allah ya nuna muku shi yake da mulkin, ba ku kuke da mulkin ba. Allah ya nuna muku shi ya halicce ku, ba wai ku kuka halicci kanku da kanku ba. Wallahi za ku ji kunya. Gabaki ɗayanku kun manta da addininku, gabaki ɗayanku kun manta da kanku, gabaki ɗayan kun manta da kominku, kun koma kan Tinubu, kuna ganin cewa biyayya da kuma komawa jam'iyyarsa shi kaɗai ne zai kai ku gaci, ko da ku za a kashe danginku, ko da ku area ku zai dawwama a halin da yake ciki a yanzu. Amma wallahi, wallahi ba zan yi kafara ba ko, wallahi za ku ga izza da mulki da iko na Allah a wannan karan. Ku gama haɗa kan, ku gama siyan komai, ku gama yin komai, wallahi ni na tabbatar da cewa wannan setup ɗin da kuka shirya wa kanku, kuka shirya mana na ƙoƙarin tafiyar da zalunci a arewacin a Najeriya gabaki ɗaya ko, wallahi sai kun yi kuka da idonku. Sai Allah ya nuna muku shine Allah a wannan karan. Sai Allah ya kunyatar da ku. Wallahi talakan Najeriya ko kuma 'yan takaran da ba jam'iyyar ku suke yi ba, ba su da kowa, ba su riƙe kowa ba, kamar yadda kuke tunanin cewa ku kuke da mulki, ku kuke da yawa, kuma ku kuke da jam'iyya mai ƙarfi, ku kuke tauye duk wanda kuke so ku tauye. To albishirinku, na rantse da Allah, Allah sai ya nuna muku izza kuma ya nuna muku ikonsa a wannan 2027 din. Ku gama komai ku gani. Na tabbatar da cewa wallahi azim sai kun ga wata jarabta wanda zai zame muku bala'i, wanda zai zame muku izina, wanda sai kun rasa yadda za ku yi a rayuwarku a wannan 2027 din. Mu kuma Allah zai nuna mana cewa shi ya halicci duniyar, kuma shi ya baku mulkin, kuma shi ne mai kwacewa. Ku gama abin da za ku yi, ku gama abin da za ku yi. A daidai lokacin da ake taɓarɓarar da arewa, ake kashe arewa, ake komai ci gaba, komai yana ci baya arewa, a daidai lokacin da za ku haɗa kanku wajen ceto arewan, a daidai lokacin da za ku haɗa kanku wajen yadda za ku yi ku tankaɗo arewan, amma a daidai wannan lokacin kuke haɗa kai, kuke gamayya, kuke haɗa kai wajen yadda za ku yi ku tada azzalimi ya ci gaba da zaluncin, a lokacin da shi kuma yake ƙoƙarin maida ku azzaliman. Sai ka ce ba 'yan musulmai ba. Shawara ta ga al'ummar Najeriya, shawara ta ga talakawan Najeriya, shawara ta ga 'yan siyasan da ba a cikin APC suke ba, ba abin da ya cancanta mai irin addu'a da kuma lura. Wallahi sai Allah ya nuna musu ishara a wannan 2027 din. Mu mun tabbatar zaluncin ku ba zai taɓa dawwama ba. Mu mun tabbatar da cewa za Allah ba zai taɓa barin ku ba, sai kun ga wata walƙiya, sai kun ga wani sabon salo a wannan yankin. Mu ci gaba da addu'a. A ci gaba da.